Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mutuwari Gidan Gawa, wanda marubuciya Mrs. Sadauki ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda "Mu je," ya sake faɗa, na dube shi na ce, shi kuma mahaifin nawa za a kawo shi, kar ki damu. Yana gama faɗar haka ya min nuni da hannu alamar mu tafi. A nan muka bar gawar sarki tare da maji daɗi, ni kuma da sarkin fada muka nufi wani ɗaki da ke masarauta. A cikinsa ne yake da wata siririyar ƙofa, ta nan muka bi. Cike da mamaki nake bin sa, a ƙafa muke tafiya amma kai ka ce a cikin iska ne. Yadda muke sauri. Sannan yanayin wurin tamkar daular fatale, yadda nake ganin fararen abubuwa na ta giftawa. Cak ya tsaya, hakan ya sa ni ma na ja birki, kallon sa na yi ina jiran jin abin da zai ce, kawai sai gani na yi icen gabana ya rabe biyu, sai ga sarki ya bayyana. Na waro ido cike da mamaki. "'Yata Ayodele," sarki ya faɗa, murya na ɗan rawa na ce, "Kai, wane ne to wancan da na ga gawarsa?" Siffata ce. Sarki ya ban amsa yana kallo na da wani irin yanayi mai nuni da rashin jin daɗi. Sarkin fada, ka tafi, ita za ta zo daga baya. To ranka shi daɗe. Sarki ya tara min tafin hannunsa, da ƙyar na iya ɗora nawa kan nasa, ya ja ni zuwa cikin icen. Rufe ɗinke ya rufe, sai na tsinci kaina a wata duniyar ta daban. Mutane ne zaune raskan ruwan teku masu zafi, masu zafi, suna ganina duk suka miƙe tsaye, fuskokinsu duk a murtuke, babu rahama. Hantar cikina ce ta kaɗa, ganin Deborah cikin mummunar siffa. Wurina ta zo, ba ta yi wani jinkiri ba ta ɗauke ni da wani gigitaccen mari da ya sa na ga taurari. Na rintse ido da mugun ƙarfi, cikin kakkausar murya take cewa, "A jiya ba ki ga saƙonmu ba ne? Wato ke mai kwanyar kifi ba za ki gane komai ba. Tsuntsun da ya zo wurinki ba kowa ba ne illa mahaifinki. Ya zo miki yana kukan jini saboda ya nuna miki ababen bauta ba su karɓe shi a wannan duniyar tamu ba. Zai dawwama ne cikin azaba saboda wacce ya bar wa karagar mulki nufinta daban da na saura." Na ware idona a kanta, yadda take huci kamar kumurcin zaki, bai hana ni yi mata tambayar menene damuwarku a kan mulkina ba. Dama su ababen bautar na bogi ne? Ban rufe baki ba duk suka waro ido haɗi da dafe ƙirji. Ni kuwa na ci gaba da cewa, na zata sanin zan iya gudanar da mulkin yadda ya kamata, shi ya sa suka zaɓe ni. Saboda ke ce duk siffofin masu mulkin Victoria Falls suka bayyana a gare ki. Kar ki manta tushenki, asalin mahaifiyarki ta fito a babban gida waɗanda suka haɗa abu biyu. Mene ne dalilinku na jawo ni zuwa nan ɗin? Na tambaya. Daga bayana na ji muryar mahaifina na cewa suna son canza ra'ayinki ne domin goben al'ummar Victoria Falls. Na juya na fuskance shi. A yanda yake kallo na, na fahimci tursasa shi aka yi, sannan tamkar ya yi nadamar abubuwan da ya aikata. Zan iya tafiya yanzu? Ba mu gama ba. Cewar Deborah tana wani irin jawo ni ta haɗe ni da ƙirjinta. Tana mai furta wasu ɗalasiman tsafi a kunnena. Idona suka ƙaƙƙafe kamar mai farfaɗiya, yayin da Deborah ta fara ratsa gangar jikina, ta shiga ta zauna daram kamar yadda in an zuba ruwa suke shigewa ƙarƙashin ƙasa. Kwanyata ta kasa jura, idona suka fara ɗaukewa, ganina ya gushe, yayin da kuma igiyar da ke saita numfashina ta katse. Duk sauran sarakunan murmushi ya kuɓuce musu, annuri ya wanzu kan fuskokinsu. Saɓanin farko da suke ganin Ayodele sam ba za ta yi mulkin da zai gamsar da su ba. Sarki kuwa duk da hakan shi ne samun salamar ruhinsa, bai ji daɗi ba. Amma haka ya daure ya jure ya fara nuna murnarsa a zahiri. Bisani ya isa inda Ayodele ke kwance reras kamar gawa. Fuskarta ya shafa haɗi da jan dogon hancinta. Yayin da sauran kuma suka rufe ido suna kawo haruffan tsafi zafafa. Ba a ɗauki lokaci ba gangar jikin Ayodele wacce ke haɗe da spirit ɗin Deborah ta tashi sama. Wani baƙin hayaƙi na binta kamar wani turaren wuta. Sai da suka yi mata rakiya har izuwa can gidan sarauta a ɗakin baccinta, bisani suka koma duniyarsu. A can ɓangaren sarkin fada kuwa, yana dawowa suka fara gudanar da shagalin bikin rufe mai martaba kamar yadda al'ada ta tanadar.
Cikin ƙaton akwati aka saka shi, bisani aka fara buga ganga. Mutane suna rawa tare da yi masa liƙin fure, a haka har suka isa maƙabartar da aka tanada domin sarakai. Sarki Lasi shi ne sunan da aka buga a bisa wani katako bayan an rufe shi. Sai da suka ɗauki lokaci suna rawa a gaban kabarin, bisani suka dawo gida. Abinci aka fara rabawa tare kuma da yi wa juna barka. Mayu sai murna suke saboda hakan ya nuna musu mulkin mace sun fi jin daɗin yin mugunta da samun sarari. A can ɓangaren su Fatima tuni duk suka fara gudanar da agajin da suka zo. Aisha ji take yi tamkar ta tsuntsuwa ta koma can inda suka bar Amir. Wani irin mugun son shi take yi, kullum cikin zulumi take tare da neman mafita. A yau ma kamar yadda ta saba zaune ta kan kujerarsu ta likitoci tana tunanin Amir. Hannunta riƙe da biro. Ta jawo farar takarda ta fara yin zanen masoyinta tamkar wacce ta yi karatun zane kuwa. Haka ya fito ras. Murmushi ne ya kuɓuce mata, ta shafi sajensa wanda shi ma bata manta da shi ba, bisani ta kai bakinta ta sumbaci bakinsa. Can ta ja tsaki tare da miƙewa. Fitowa ta yi waje, a can bakin wata inuwar bishiya ta hangi Dr. Jalil. Marairaice fuska ta yi, bisani ta fara takawa a hankali har ta isa gare shi. A ɗan kasalance ta ce, "Dakta, na zauna? Ban jin daɗin jikina ne wallahi, ko zan iya komawa can masauki?" Dr. Jalil ya ɗago ya dube ta ya ce, "Ayya, sannu dai, amma ki bari na duba ki sai na baki magani." "A'a, ka bar shi, na gode. Ƙila in na samu hutu zan wartsake." Aisha, amma dai kin san nan ba a Bingori ba ne ko? Biyan da za a yi miki ba ɗaya yake da na can ba. Kin ga in kin san ba za ki iya ba, kawai na yi miki takarda ki koma. Dr. Jalil ya faɗa ransa a ɗan ɓace don ya fahimci Aisha ƙarya ce take yi, lafiyarta ƙalau. Dakta, ban jin daɗi ne, ka san abinka ga mai ciki. To mu je ki faɗa min abin da kike so sai na baki magani. Duka-duka yanzu ƙarfe 11 na rana amma kike zancen komawa gida. In patient suka zo fa, wa zai rubuta musu takarda? Aisha ta turo baki, bisani ta koma can inda ta fito. Zanen Amir ɗinta ta ɗauka ta shiga kallo tare da sa kwanyarta aikin tunani wanda ba zai amfane ta da komai ba. A haka har ta fara jin bacci. Ta ɗaura kanta bisa babban tebul ɗin gabanta, idonta ne suka fara lumshewa. Suna yi mata wani dishi-dishi har ta tsunduma duniyar mafarki. Zanen hoton Amir da ya yi ne ta ga a mafarkinta wai ya fito daga cikin zanen ya fara sarrafa ta har ya ci galaba a kanta suka yi mu'amala. Duk da yana cikin mafarki sosai ta ji daɗi ta kuma gamsu. Soyayyarsa kuma ta ƙaru ta linku don har baitin yabo ta yi masa duk a cikin mafarkin. Da ƙyar Aisha ta iya tashi daga baccin, kanta ne ya fara sara mata kamar zai tsage, yayin da kuma jikinta duk ya saki. Kowacce gaɓa sai ciwo take yi mata. Ta yi baya ta jingina a jikin kujera. Fatima ta shigo, kallo ɗaya ta yi mata ta kawar da kai ta ce, "Sai yanzu kika ga damar tashi?" Ta yi tambayar tana mai ɗaukar wasu takardu kan tebur. "Na gaji ne sosai," Aisha ta faɗa a kasalance cikin wata irin murya da ta sa Fatima saurin kallon idonta a karo na biyu, sai kuma ta ƙara kawar da kai ta ce, "To Allah ya hutar da gajiya. Amma don Allah ki gyara idonki, suna ban tsoro in suna a haka." Aisha ta ce, "Ban gane ba, me kike nufi? Idon naki kamar na 'yar tsanar roba wallahi." Cike da jin haushi ta mayar mata da martani, "A'a, na 'yar tsanar ƙarfe ne." Cewar Fatima tana mai ficewa direct office ɗin da aka baiwa Dr. Jalil ta nufa. Takardun da ya aike ta nema ta kai masa, sai dai duk da dukkan alamu ita yake buƙata ba su ba. Cikin katse masa hanzari ta ce, "Please, ban so, ka bari, kar fa ka manta har yanzu ba a yi bikinmu ba." Dr. Jalil ya ce, "No, please, kar ki ce min haka, ko kin manta na biya sadakinki kuma an ɗaura. Duk da haka dai ka ƙara haƙuri har a yi bikin." Fatima ta sake faɗa tana ƙoƙarin ƙwatar kanta, sai dai ba riƙon wasa shi Dr. Jalil ɗin ya yi mata ba. Yana ƙoƙarin sumbatar ta kawai ta fashe masa da kuka, a dole ya sake ta. Ya zauna da ɓas kan kujera. Fatima dai na tsaye kamar zangarniyar dawa, ta kasa ko da ƙwaƙƙwaran motsi. In baya ga sautin kukanta ƙasa-ƙasa. "Ki je kawai."
Ya furta yana mai son saita natsuwar shi. Ta ƙi fita, kawai dai ta ƙura masa idonta da suke ta shatatar da hawaye. Dr. Jalil ya lumshe ido yana sauraron bugun zuciyarsa. Ka yi haƙuri, ta furta a raunane. Ba tare da ya buɗe ido ba ya ce, ba komai, ki tafi, zan sa Salma ta zo nan ɗin tunda ita an yi bikin aurenmu. Hankalin Fatima ya mugun tashi jin ya ambaci sunan mace wacce ta yi imanin yana nufin matarsa. Muƙut. Ta haɗiye wasu yawu bisani ta ce, ai ni ma matarka ce ko? A'a, da saura tunda ba a yi biki ba. Jin furucinsa ya saka ta saurin faɗawa jikinsa ta sakar masa kukan shagwaɓa. A haka har ta shawo kansa ya sauka daga fushin da yake. Suka sha soyayyarsu ta rage zafi. Ko da suka sauka daga aiki dare ya yi, masaukinsu suka wuce. Fatima ta kasa yin shiru. Ta sanar da Aisha yadda suka yi da Dr. Jalil da duk abin da ya faru. Ta ja tsaki ta ce, baƙauyiya kawai. To menene don kun yi romance? Allah na tuba, ko kusantar ki yake da muradi ai ba laifi ba ne tunda an ɗaura muku aure. Kin ga kawai ki aje hankalinki wuri guda, ki san yadda za ki ƙwace tunaninsa. Ya zamana ya manta uwar gidansa. Fatima ta ja numfashi ta ce, a'a, ni fa tsoro nake ji, kin san maza ba su da tabbas. Na je na amince a ƙarshe ya bar ni. Wane irin ya bar ki bayan har an gama ɗaura auren? To in an yi bikin zumuɗin me zai yi nawa? Tunda ya riga da ya san ni a ɗiya mace. Kawai dai a tsaya a iya romance ɗin. Aisha ta ce, kin gan ni nan? Wallahi da a ce Amir zai neme ni zan yarda duk da babu igiyar aure tsakaninmu. Subhanallahi. Haba Aisha, ki yi istighfari kar Allah ya toye ki. Ta yaya za ki bari soyayya za ta rufe miki ido har hakan da za ki nemi ki saɓa wa Ubangijinki? Aisha ta ja baki tare da miƙewa ta bar Fatima nan a falo, bedroom ta shiga. Ta jawo jakarta ta fiddo takardar da ta yi zanen hoton Amir. Sai dai da mamakinta babu zanen, ya fita sarai. Sai rubutun da ta yi a ƙasa da kuma shatin love. Jakar ta ci gaba da bincike da tunanin ko ƙila ta ga waccan, ko ƙila ta ga waccan ɗin, sai dai babu. Haushi ta ji kawai ta yi kwanciyarta. A ɓangaren Fatima kuwa sai da suka sha love ta waya bisani ta nufi bedroom tana hamma. Cak ta tsaya tana kallon ikon Allah abin mamaki. Wani abu ta gani kamar ruwan biro yana tafiya kuma babu ƙafafu. Ƙarƙashin takardun da ke zube kan gado ya shige. Fatima ta basar tare da neman wuri ta kwanta, babu jimawa kuwa bacci ya ɗauke ta. Washegari ko da Aisha ta farka da zanen hoton Amir ta ci karo. Da mamaki ta ɗauki takardar. Ikon Allah, to ko dai jiya ban lura da kyau ba ne? A haba, a'a. Kuma ga shi yanzu. Ta fara sambatu ita ɗaya. Fatima ma ta farka. Kin ga Fatima, jiya sai da na yi ta neman zanen nan amma na rasa. A ƙarshe ma dai duka ya goge, yanzu kuma kin ga ya dawo. Gaban Fatima ya faɗi, al'amarin da ya faru jiya ya dawo mata ras. Ya dawo mata ras, a tsorace ta ce, Aisha, anya gidan nan babu fatalwa? Wallahi a jiya zanen nan da idona na gansa yana yawo. Aisha ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, don Allah kar ki ruɗa ni, wallahi da gaske nake. To ya zane zai fito ya yi yawo? Ke fa kika gama faɗa yanzu kika ce takarda fayau kika ganta. Sai kuma Aisha ta yi shiru tare da yin tsuru-tsuru da ido. Ƙwan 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 aka buga ƙofar ɗaki, duk suka kalli juna. Mun shiga uku. Wane ne ke buga mana ɗaki da asubar fari? Cewar Fatima. Na fara jin tsoro kar a ce nan ɗin ma irin garin su Ayodele ne. To kar dai mu buɗe. Bata rufe baki ba ta ji ƙofar ta ba da wani garam. Iska mai ƙarfi ta kutso ciki har bedroom. Jikin Aisha tuni ya ɗauki rawa sakamakon birbiɗin siffar Kinza da ya fara bayyana. La haula wala quwwata illa billah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fatima ta shiga ambato tana rirriƙe da Aisha wacce ta kakkafe kamar mai sanƙarau. Ɓarin wutar addu'o'in nan suka saka Kinza saurin komawa daga farmakin da ta kawo. Sai da aka ɗauki lokaci bisani Aisha ta dawo hayyacinta. Ayodele. Tamkar jinjiri sabuwar zuwa duniya haka na fara ƙoƙarin buɗe idona da suka min mugun nauyi. Na yunƙura na tashi gaban ƙaton madubi na je na tsaye ina kafa kaina da idona. Ji nake kamar ba ni ce ba har yanayin zubin idon. Abin da ya faru da ni kuwa tuni na manta. Barka da tashi basarakiya. Na ji muryarsu. A hasale na juyo na ce, uban waye ya ba ku izinin shigowa nan ɗin?
Da razani a fuskarsu suka shiga ban haƙuri, bisani suka fita. Da kaina na yi wanka na shirya cikin riga da wando na yaƙi, sannan na fito harabar masarauta. Cike da jarumta nake tafiya. Ji nake tamkar saurayin doki mai ji da ƙuruciyarsa. Hankalin sarkin fada ne ya yi mugun tashi, murya ƙasa-ƙasa ya ce wa Maji Daɗi, "Duba min tafiyar nan, kamar ba ta Gimbiya Ayodele ba." Maji Daɗi ya ƙanƙance ido tare da ƙure Ayodele, can ya ce, "Tabbas maganar ka dutse, wannan ai Deborah ce sak." "Yi shiru, ga ta nan zuwa gare mu," cewar sarkin fada. Yadda bayi ke zubewa gabana suna kwasar gaisuwa shi ke ɗaga tutiyar jin kaina. "Ku biyo ni zuwa ɗakin sarki," na faɗa ina kallon su sarkin fada. Ba su yi gardama ba suka biyo ni ɗin. Cikin bayar da umarni na ce, "Ku ɗaga gadon nan ku fiddo min asusun da ke ƙarƙashi." Suka yi yadda na ce ɗin, suka fiddo asusun da ke ɗauke da ruhin Ranbir. Na karɓa na fasa. Ina shirin buɗe tandun kwallin, muryar Maji Daɗi ta katse ni. "Kar ki buɗe, shi ɗin mai haɗari ne." Ban saurare shi ba na buɗe. Wani baƙin hayaƙi ya fito tare da nufar hanyar ƙofa, na take masa baya. Haka na dinga bin sa har muka isa mutuwarin da muka taɓa zuwa. Babu tsoro ko ɗar na shiga, a gaban idona hayaƙin ya shiga cikin gawar Ranbir. Ko minti 2 ba a yi ba wani irin mugun ihu, wanda ya haddasa tashin sauran gawarwakin. Na ja da baya ina kallon Ranbir wanda ya miƙe kan ƙafafunsa yana mai jifa na da mugun kallo mai cike da tsantsar fansa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.
Assalamu alaikum.